Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Takobin Ɗaukaka. Littafin Mansur Usman Sufi wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. To jama'a, a yi mana haƙuri kasantuwar cewa kwana biyu an ji mu shiru. Hakan ya faru ne sakamakon kwana biyu na ɗan yi rashin lafiya, kuma da na miƙe daga rashin lafiya gashi kuma exam ya ƙara ya tunkaro mu gadan-gadan. So dole kwana biyu za a ji bana ba za mu dinga sa littafi ba, za a dinga samun littattafai na wanda nake karantawa akai-akai ba. So za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata, amma kafin nan kada a manta a mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Lokacin da Sarauniya Lasmirat ta fahimci cewa idan har aka ci gaba da wannan artabo a haka, dukkan dakarunta za su rasa rayukansu, sai kawai ta daka musu tsawa suka ja da baya. Sannan ta dako tsalle daga kan dokinta tamkar an harbo ta daga cikin baka, ta sanya ƙafafuwanta biyu ta daki saurayin a ƙirji da dukkanin ƙarfinta. Saboda ƙarfin dukan sai da saurayin ya yi katantanwa sau uku sai ya turje a ƙa. Aka sake yin sabon kallon kallo tsakanin Lasmirat da saurayin. Lasmirat ta kasance mace mai madaidaicin jiki. To jama'a, ina jin fa mun yi mantuwa, mun yi kuskure. Lokacin da aka kacame da azababben yaƙi tsakanin su Boka da Yibul Balmas da yaran uban murdan duniya Kirmalu ibn Shamsham, sai yaƙin ya zamo mai matuƙar firgici da ban tsoro. Ƙarar karafniyar ƙarafa ta cika tsaunin Darul Shafaras baki ɗaya. Suka wanzu suna kai wa juna sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta irin ta jaruman duniya. Nan fa su Boka da Yibul Balmas suka fara gane kuransu, domin tsananin zafin naman murdan ya wuce tunanin bil'adama. Kai, iya hargowar murdan ta isa ta firgita duk wata halitta mai numfashi. A ɓangaren jarumi Shamsuddin kuwa wani abun mamaki ya faru, domin dai gashi a zahiri murdan na kallonsa, amma sai ya zamo ba sa iya ganinsa ballantana su tunkari inda yake. Su kansu su Boka da Yibul Balmas sai da suka cika da matuƙar mamaki da ganin hakan. Abin da ban sani ba shine addu'o'in da Shamsuddin ke karantawa shine ya makantar da idanuwan murdan nan har ya kasance ba sa iya ganinsa. Sai da aka shafe tsawon daƙiƙa 500 ana fafata artaban babu sassauci, ya zamana cewa su Boka da Yibul Balmas ba sa iya mayar da martani, sai dai ƙoƙarin kare kansu kawai. Al'amarin da ya fusata murdan kenan kuma ya ba su mamaki, domin a iya tsawon wanzuwarsu a saman tsaunin Darul Shafaras ba su taɓa yin gamo da halitta mai ƙarfin damtse tamkar Sarauniya Lasmirat ba. Ko da suka zo nan a tunaninsu, sai suka zage damtse suna kai wa su Sarauniya Lasmirat hare-haren barato. Tabbas masu iya magana na cewa idan kiɗa ya canza, dole ne rawa ta canza. Faruwan hakan ke da wuya sai ya zamana cewa a wannan lokacin murdan sun fara samun nasarar kaftarsu, suna lafta musu sara a sassan jikinsu. Duk wanda ɗaya daga cikin murdan ya kafta wa sara, sai ka ji ya tsandare ihu, jini ya tsartuwa kuma ya kife a ƙasa yana nishin wahala. Cikin abin da bai gaza daƙiƙa 200 ba murdan suka zubar da su Boka da Yibul Balmas ƙasa, babu wanda yake wani ƙwaƙƙwaran motsi a cikinsu. Sai nishi kawai suke yi, numfashinsu na fita sama-sama. Ko da samun wannan gagarumin nasara sai murdan suka bushe da dariyar mugunta, suka shiga buga ƙafafuwansu a ƙasa. Nan take sautin dariyar ya yi sanadin sumewar su Boka da Yibul Balmas. A lokaci guda tamkar haɗin baki, murdan suka tsuke bakunansu tamkar an aiko musu da saƙon mutuwa, kai ka ce ba su taɓa dariya ba tun da Allah ya halicce su.
Sarkin murdan duniya mai suna Kirmalu ibn Shanshan ya sake ratso wannan hanya ta tsakiyar yaransa, ya taka da ƙafafuwansa har zuwa inda Sarauniya Lasmirat ke kwance. Yaransa na yi masa kirari suna cewa, "Gaishe ka Kirmalu mai duniya, hadari sa gabanka inda kake so, daji kake ba a iya yi maka ƙyaure ko da mahaukacin kafinta, kai gajimare mai zubar da ruwan musiba da bala'o'i, kai ne sarkin sadaukai na duniya." Sa'ad da uban murdai Kirmalu ya ji kirarin da yaransa ke yi masa, sai ya wangale bakinsa yana mai babbaka dariyar farin ciki. Duk wannan abu da ke faruwa, jarumi Shamsuddin yana tsaye a gefe guda yana kallo. A lokaci guda Kirmalu ya murtuƙe fuska tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa, kawai sai ya zare wani mashi a gadon bayansa mai baki biyu ya ɗaga sama da nufin ya farka cikin Sarauniya Lasmirat da Sunaila. Ko da ganin abin da ke shirin faruwa, sai Shamsuddin ya falfala da azababben gudu zuwa kan uban murdai yana mai karanto waɗansu addu'o'i na musamman a cikin ransa tare da neman taimakon Ubangijin Musulunci. Yayin da ya rage saura taku 10 tsakaninsu, sai a sannan ne murdan suke iya ganin Shamsuddin da idanuwansu. Kafin ɗaya daga cikinsu ya yi wani yunƙuri, Shamsuddin ya shammaci shugaban murdan ya gabza masa wani wawan naushi a fuska. Bisa mamaki sai aka ji uban murdai Kirmalu ya kurma wawan ihu, sannan ya jefar da mashin da ke riƙe a hannunsa. Al'amarin da ya harzuƙa zukatan sauran murdan kenan kuma ya fusata su, suka fusata ainun, suka afka wa jarumi Shamsuddin da azababben yaƙi, suka wanzu suna kai masa miyagun hare-hare. Shamsuddin ya wanzu yana karewa tare da zillewa harin murdan tare da mai da martani cikin baƙin zafin nama ta hanyar amfani da hannunsa da ƙafa wajen kai bugu da naushi. Tabbas ikon Ubangiji ya wuce tunanin ɗan adam, domin abin da mutum yake ganin ba zai yiwu ba sai ka ga Ubangiji ya samar da shi. Domin kuwa duk waɗanda Shamsuddin ya nausa a cikin murdan sai dai ka ji inda ya nausa ɗin ya karye ya yi ƙara karas kas ƙurƙus ya kurma wawan ihu. Nan fa ihu da kururuwar murdan ta cika dodon kunne da tsaunin baki ɗaya. Duk inda Shamsuddin ya sanya gaba sai dai ga murdan na zubewa ƙasa matattu tamkar yana sassaɓe a gonar auduga, jini yana kwaranya. Oho! Haƙiƙa duk wanda ya iya ya huta. Inda a ce mutum yana tsaye a wannan waje yana ganin yadda Shamsuddin ke hallaka murdan, dole ne ya jinjina masa ya tabbatar da cewa ya cika sarkin sadaukai. Kafin shuɗewar daƙiƙa 100, Shamsuddin ya hallaka gaba ɗaya murdan ya zubar da gawarwakinsu. Sa'ad da shugaban murdai Kirmalu ibn Shamshan ya yi arba da gawarwakin jama'arsa, sai kawai ya miƙe tsaye zumbur yana mai kurma wawan ihu. Take wata irin gagarumar iska ta dinga fitowa daga hancinsa da bakinsa, wacce ta sanya gashin kan Shamsuddin ya mimmiƙe kuma ta yi sanadiyyar farfaɗowar Sarauniya Lasmirat daga dogon suman da suka yi. Sa'ad da Sarauniya Lasmirat, Boka Ɗayyibul Barmas, Jarumi Yaslir, Jaruma Sunaila, Saltir, Huzmal, Balbusa, Aljani Huruful Labarus, Aljani Huruful Habarus suka yi arba da gawarwakin murdan kwance cikin jini kuma jikin Shamsuddin duk ya ɓaci da jini. Sai suka cika da matuƙar mamaki suka ce a cikin ransu, shin ta yaya aka yi Shamsuddin ya samu gagarumin ƙarfin da har ya yi nasara a kan waɗannan murdai? Amsar tambayoyin da suka kasa baiwa kansu kenan, kawai suka zuba idanu domin su ga abin da zai faru tsakanin Shamsuddin da shugaban murdai Kirmalu. Uban murdai Kirmalu na kammala kururuwarsa sai kawai ya zare wata zabgegiyar adda a ƙugunsa mai kaifin tsiya, ya falfala da azababben gudu zuwa inda Shamsuddin yake. Duk sa'ad da ya ajiye ƙafarsa ɗaya sai ka ga wajen ta tsage ta rubta zuwa ciki. Ko da ganin hakan sai Shamsuddin ya zare takobinsa ya ƙwala kabbara da ƙarfi ya ruga kan uban murdai don tarar juna. Lokacin da ya zamo saura taku 10 tsakaninsu, sai Shamsuddin ya zamo tamkar yana gaban tamkar an ajiye wada a gaban uban murdai, tamkar an ajiye kyanwa ne a gaban kare. Lokacin da aka haɗu sai aka rugunsume da azababben yaƙi mai matuƙar firgici da ban tsoro. Shamsuddin ya wanzu yana kare hare-haren uban murdai tare da mayar da martani cikin baƙin zafin nama, juriya da bajinta.
Duk sa'ad da Uban Murdai ya kai masa hari da addarsa, idan ya goce, duk abin da takobin ta sauka a kansa sai ka ga ya yi bindiga ya tarwatse ya zama gari, ko da kuwa gini ne komai ƙwarinsa. Nan fa Shamsuddin da Uban Murdai suka tashi hankalin duk wata halitta da ke fadar. Gaskiyar masu iya magana suka ce, faɗan da ya fi ƙarfinka sai ka zamo ɗan kallo, kuma tabbas idan gwani da gwani suka hau idan gwani da gwani suka haɗu, juriya da naci suka ci karo da juna, dole ne ya zamto tashin hankali da ban tsoro ya tabbatu. Hakan ne ya faru da su Boka da Yibul Balmas, domin ko da suka lura cewa duwatsun da Shamsuddin ke rusawa a fadar suna neman danne su, sai suka rarrafa da ƙafafuwansu zuwa bayan waɗansu duraku a fadar suka laɓe suna hangen abin da ke wakana. Sai da aka shafe tsawon sa'a ɗaya cir ana wannan baƙin artabo, Shamsuddin bai samu nasarar ko da lakutar jikinsa ba, duk kuwa da cewar yana karanta addu'a na musamman a cikin zuciyarsa. Ana cikin wannan artabo ne Uban Murdai ya samu nasarar make takobin da ke hannun Shamsuddin a lokacin da ya daka tsalle da nufin ya hau kan kafaɗarsa. Kawai sai Uban Murdai Kirmalu ya canza salon faɗa, inda ya shiga kai wa Shamsuddin hari da ƙarfin damtse ba da makami ba. Shamsuddin ya wanzu yana zillewa harin tare da amfani da dabaru da hikimomi, yana mai ƙwala kabbara gami da neman taimako daga sunayen fiyayyen halitta Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su daɗa tabbata a gare shi. Nan take wani irin gagarumin ƙarfi ya shige sa. Kawai sai ya daka tsalle sama, ai kuwa sai gashi a saman Uban Murdai tamkar an janye su da igiya. Kawai sai ya dunƙule hannayensa biyu ya ƙirɓa wa Uban Murdai Kirmalu naushi a wuya. Saboda ƙarfin naushin sai da ƙasusuwan wuyan suka yi ƙara rurus. Uban Murdai ya kurma wawan ihu. Kafin ya sake wani yunƙuri, Shamsuddin ya sake kirma masa wani naushin. Kawai sai aka ga jikin Uban Murdai ya sandare ya yi ƙasa zai faɗo. Ko da Shamsuddin ya lura cewa zai rikito daga saman Uban Murdai, sai kawai ya dako wani wawan tsalle na ban al'ajabi da mamaki ya sauka a bisa turba. A lokacin da gangar jikin Uban Murdai Kirmalu ta faɗi ƙasa rikica, tamkar an jefar da toron giwa, ko shurawa bai yi ba. Nan fa mamaki ya turnuƙe sarauniyar Lasmirat bisa ganin gagarumar bajintar da Shamsuddin ya yi na hallaka Uban Murdai Kirmalu da yaransa. Al'amarin su Shamsuddin kuwa sai da suka shafe tsawon kwanaki 4 a saman tsaunin Darul Shafras ko sanda kowa ya warke sumul daga raunukan da ke jikinsu. Bayan Shamsuddin ya samu nasarar ɗebo ruwan Ma'ul Hayat a wani ɓangare a cikin tsaunin, sannan su aljani Huzmal suka sake ɗaukar su aka cigaba da tafiya. Ana cikin wannan tafiya ne a lokacin da rana ta take, sai sarauniya Lasmira ta dubi Sunaila ta yi gyaran murya, sannan ta kawo gauran numfashi ta ajiye ta ce, "Ya ke Sunaila, in yi miki wata tambaya mana idan ba za ki damu ba." Sunaila ta ce, "Ina sauraron ki, faɗi tambayar ki." Lasmirat ta ce, "A can baya lokacin da kika samu nasara a kan wannan aljana a can birni na, lokacin da na tambaye ki labarin rayuwarki, kin faɗa min cewa babban burinki shine ki sadu da mutane ma'abota addinin Musulunci domin ɗaukan fansa a kan wani azzalumin sarki. Shin jarumi Shamsuddin baya ɗaya daga cikin mutanen da kike nema ne?" Ko da jin wannan tambaya sai Sunaila ta yi murmushi, duk da kasancewar fuskar da tana rufe da rawani, sai ga Lasmira ta ga alamun lotsewar kumatunta a lokacin da ta yi dariya. Sannan ta dubi Lasmira ta ce, "Ya ke ‘yar uwata, ki sani cewa ba wai ina tantama game da Shamsuddin ba ne, tabbas yana daga cikin ma'abota addinin Musulunci da nake nema, sai dai ina so na kammala haɗa waɗansu hujjoji ne sannan na karɓi addininsa." Ko da jin wannan jawabi daga bakin Sunaila sai Lasmira ta gyaɗa kai, sannan ta buɗe baki a karo na uku ta fara wannan tattaunawa ta ce, "Amma kina ganin Ubangijin Shamsuddin ba shi ne abin dogaro ba kuwa? Ki duba ki ga yadda ya samu nasara a kan su aljani Hurufin Labarus da Uban Murdai wanda Boka da Yibul Balmas ya gaza kare mu." Ko da jin wannan batu daga bakin Lasmira sai ta ce, "Tabbas duk abin da kika faɗa a kan Shamsuddin haka ne, har ma ya wuce haka. Inda a ce kin taɓa karanta labarin jarumi Hilal da irin nasarar da ya samu a rayuwarsa da ke ƙunshe a cikin littafin Ƙarshen Zalunci, da za ki tabbatar da cewa girma da sha'anin ma'abota addinin Musulunci ya wuce yadda ake tsammani."
Ko da jin wannan batu sai Sarauniya Lasmirat ta yi ajiyar zuciya, sannan ta gawo gwauron numfashi ta ce, "Tabɗijam, idan kuwa har haka ne abin da Shamsuddin ya yi a baya ba komai ba ne face sharar fage, domin abin da ke gabanmu ma ya fi na baya yawa." Tafiyar kwanaki 40 aka yi aka iso ƙoƙon Garul Barzahu inda kuban Miftahud Daliyar take. Sai da Shamsuddin ya sha gwagwarmaya da ƙyar da taimakon Ubangijin Musulunci ya samu nasarar kashe miyagun halittun da ke ciki, kuma ya samu nasarar ɗauko kuban Miftahud Daliyal. Haƙiƙa Sarauniya Lasmirat sun ga iko da ƙudurar Ubangiji a wannan rana. Bayan kwanaki 2 sai aka sake ci gaba da tafiya domin isa gidan Boka Daryalu domin ɗebo ruwan ƙoramarsa. Yayin da aka iso cikin ƙoramar sai aka tarar tana ɗauke da waɗansu irin halittu masu ɗauke da fuka-fukai irin na jemagu, suna da kawuna irin na bil'adama, suna wani irin gurnani mai sanya firgici da ban tsoro. Nan fa aka rugunsume da azababben yaƙi mai matuƙar firgici da ban tsoro, ya zamana cewa kowa ya gane kuransa. Sai da aka wuni cir ana artabu babu sassauci, sannan aka samu nasarar hallaka halittun, amma kowa ya samu manyan raunuka a jikinsa. Nan fa ya zamana cewa tsananin azabar da su Lasmira suka sha ta sa jikinsu ya yi sanyi, kuma gwiwowinsu suka yi sanyi, dukkaninsu suka yi nadamar yin wannan tafiya domin wata buƙata ta jin daɗin duniya, musamman ma Sarauniya Lasmirat. Bisa wannan dalili ne ya sanya dukkaninsu suka yanke shawarar karɓar addinin Musulunci. Bayan sun karɓi kalmar shahada ne a wajen Shamsuddin, sai Shamsuddin ya bayyana wa Sarauniya Lasmirat cewa dukkanin bayanin da Boka Zaibul Balmas ya mata da ya yi mata na bokaye, ma'ana sihiri, shi kuma sihiri ƙarya ne. Saboda haka imani ta yi da Ubangijin Musulunci zai biya mata dukkanin buƙatunta kuma muradinta ya cika na samun ɗaukaka a duniya da ma tsawon rayuwa. A sannan ne Sunaila ta cire rawanin da ke kanta ta bayyana fuskarta a fili ƙarara. Sa'ad da kowa ya arba da fuskar Sunaila sai mamaki ya kama shi. Yaslil kuwa bai san sa'ad da ya ruga zuwa inda take ba, ya ƙura mata idanu, hawaye na zuba daga fuskarsa. Nan take ita ma Sunaila da ƙwalla ya mata. Ba komai ne ya sanya hakan ba sai domin a yanzu ne Yaslil ya tabbatar da zarginsa cewa Sunaila ita ce masoyiyarsa Gimbiya Salimat. Kawai sai suka rungume juna cikin matuƙar farin ciki mara misaltuwa game da tsantsar soyayya haɗe da shauƙin juna. Ana cikin wannan hali ne sai kawai aka yi arba da Boka da Yibul Balmas ya bayyana tsulum, hannunsa riƙe da wata zabgegiyar takobi ta haske mai matuƙar kyawu, ba wata bace face takobin ɗaukaka. Abin da ba su sani ba shine a lokacin da ya ji dukkansu sun karɓi addinin Musulunci, sai ya faki idanunsu ya ɓace, ya je ya haɗa kai da Sarki Hamras mai gidansa aljani Hurufin Labarus da tsohuwa Zahira, wacce Sarki Hamras ya shiga gidanta a cikin wannan daji a lokacin da ya fito farautar Shamsuddin. Nan fa aka fara kallon kallo tsakanin su Shamsuddin da su Boka da Yibul Balmas. A lokaci guda Boka da Yibul Balmas, Sarki Hamras, tsohuwa Zahira suka yi kukan kura suka afka wa Shamsuddin da azababben yaƙi mai matuƙar firgici da tashin hankali. Da ƙyar Shamsuddin ya hallaka su duka bisa taimakon Ubangiji. Dukkan suka yi mutuwar wulaƙanci. Tabbas da a ce mutum yana wannan waje zai ga yadda gawar Boka da Yibul Balmas ta wulaƙanta. Dole ne takaici ya kama sa bisa ganin yadda duk wahalar da Boka da Yibul Balmas ya sha a baya gashi ta tashi a banza, ya yi mutuwar asara. Tabbas rayuwar kafirci wahala ce kuma asara ce, amma Shamsuddin ya sha wahala tamkar ransa zai fita. Ko da su aljani Hurufin Labarus suka ga abin da ya faru da mai gidansu Sarki Hamras da kuma irin abubuwan al'ajabin da Shamsuddin ya yi, sai nan take suka bayar da gaskiya da Ubangiji, suka amshi kalmar shahada. Ba tare da ɓata lokaci ba jarumi Shamsuddin ya ɗauki takobin ɗaukaka ya tofa mata ayatul kursiyu. Take takobin ta canza launi, kuma rubutun sunayen fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ke jikin takobin suka fito lau. Shamsuddin ya dubi su Lasmirat da ce, "Waɗannan sunaye su ne suka ba wa su Boka da Yibul Balmas nasara a kaina har na sha baƙar wahala. Haka nan duk wanda ya riƙo da kamun ƙafa da mai sunan nan, wato Annabi Rahama, tsira da amincin Allah shi tabbata a gare shi, zai samu nasara a komi nasa, ko da kuwa kafiri ne. Allah zai jinkirta masa na wani lokaci kafin ya kama shi."
Ko da jin wannan jawabi daga bakin Shamsuddin, sai kowa ya sake jin ƙaunar shugaban halitta ta ɗarsu a zuciyarsa. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, su aljani Huzmal suka sake ɗaukar su Shamsuddin aka nufi hanyar da za ta kai su birnin Misira. Bisa mamaki, a wannan lokaci sai su Huzmal suka ga cewa ƙarfin gudun nasu ya ƙaru ainun. Abin da ba su sani ba shi ne sirrin hasken Musulunci ne a tare da su ya ba su ƙarfin gudun. Tsawon kwanaki 4 aka ɗauka a wannan lokaci bisa taimakon Ubangijin halitta aka iso birnin Misira. Nan fa Waziri Ukashat da jama'ar birnin suka fito tare Sarauniya Lasmira da tawagarta. Bayan an sauke su, an haɗa liyafar abinci da abin shaye-shaye nau'i daban-daban. Take kowa ya shiga kimtsa cikinsa ana fira cikin nishaɗi. Su ma su aljani Huzmal sai aka kawo musu tasu liyafar a bisa waɗansu manyan tukwane da ke ɗauke da farfesun naman raƙuma da shanu. Nan fa suka fara tanɗar baki suna rabka loma. Al'amarin da ya sanya har dariya ta suɓuce wa Yaslir da Sunaila kenan bisa ganin aljannu na yin kalace. Bayan kowa ya samu natsuwa ne Waziri Ukashat ya kwashe labarin abin da ya faru bayan tafiyar Lasmira da zayyane wa Lasmira daga farko har ƙarshe da abin da ya faru tsakaninsu da wannan dodo da ya bayyana a fada. Ba tare da ɓata lokaci ba, ita ma Lasmira ta shiga ba wa jama'a labarin tafiyarsu da abin da ya faru tsakaninsu da Shamsuddin da abubuwan al'ajabin da ya nuna. Sa'ad da jama'a suka ji wannan labari, sai suka cika da ɗimbin mamaki kuma suka ce, tabbas mun yi imani da Ubangijin Jarumi Shamsuddin. Take Sarauniya Lasmirat ta biya musu kalmar shahada, dukkan suka maimaita. Sai da aka yi kusan mako guda Shamsuddin na koyar da jama'an nan yadda ake gudanar da ibada kuma yana jinyar raunukan da ke jikinsa, sannan aka shiga shagalin bikin ɗaurin auren Sarauniya Lasmirat da Jarumi Shamsuddin. Yaslir da Sunaila. Mutane daga sassan duniya sun halarci taron bikin, aka yi shagalin biki da ba a taɓa yin kamarsa ba. Tun daga wannan rana hasken Musulunci ya mamaye ko'ina, arzikin birnin Misira ya ƙara bunƙasa. Bisa dole sarakunan da ke nahiyar suka dinga zuwa da kansu suna karɓar addinin Musulunci. Jarumi Shamsuddin ya zamo sabon sarkin Misira. Jarumi Yaslir ya zamo shugaban majalisar sarki. Musulunci ya ci gaba da bunƙasa. To a nan muka kawo ƙarshen wannan labari, alhamdulillah. Marubucin ya ce sai mun haɗu a sabbin littattafai na kamar su Birnin Mazan Jiya, Daular Musulunci. To jama'a, fatan wannan littafi ya ƙayatar da ku kuma ya sanya ku nishaɗi. Insha Allahu za ku je mu a cikin wani sabon littafi katakau bayan mun idar da wannan. Mun bar ku lafiya. Kada a manta dai a yi mana subscribe, a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi. Mun bar ku lafiya.